Sunana Umar Sale Anka, Director Climate Change na Kano State Ministry of Environment and Climate Change.
To gashi ka gabatar da takarda a wannan taro da yake game da batutuwa da suka shafi sauyin yanayi da kuma ƙarfafa kasafin kuɗi na jihar Kano a wannan ɓangare. Za mu saka mana ƙarin haske kan wannan takarda.
To, kamar yadda kuka ji a cikin takardar da na gabatar, cewar jihar Kano ta gabatar da budget akan ɓangaren da ya shafi sauyin yanayi ma sama da biliyan 30. So wannan yana nuna cewar ita jihar tana da matuƙar mai tunanin cewar yadda za a canza akalar tunanin ma gaba ɗaya da kuma yadda jihar za ta zauna lafiya, da aka ware mata kuɗi isassu akan wannan abu. Duk da cewa jihar Kano tana da ɗimbin jama'a, amma idan aka yi amfani da wannan, zai tabbatar cewar an samu ci gaba wajen kare kwararowar hamada da kuma ɗumamar yanayi da ake fama da shi.
Ka ba da misali da misali ƙasar Rwanda, birnin Kigali, da suke da dokoki da tsare-tsare na kula da muhalli. Shin kana ganin irin wannan zai iya yiwuwa a gari kamar Kano?
E, daga dokar da mai girma gwamnan jihar Kano ya sa wa hannu ta ita ta sauyin yanayi wanda aka sa mata hannu satin da ya wuce, kasancewar an shirya cewar Kano za ta iya zama Rwanda, musamman cewar dama abin da muke buƙata doka. An samu doka kuma an samu kuɗin da za a saka a cikin budget, wanda idan aka yi amfani da dokar kuma aka yi amfani da kuɗin da aka ware, za ga cewar za mu cimma wannan buri. Amma ba za mu cimma wannan buri ba idan su al'ummar jihar Kano ba su ba da haɗin kai sun ba da nasu tallafin ba na ɓangare, ba na kuɗi ba, na cewar mu canza halayyarmu, mu duba ƙudurorin da gwamnati ta fito da su, sannan kuma mu aikata da kanmu yadda za mu zubar da shara, yadda za mu kula da shi kanshi, yadda tsaftar muhalli ɗinmu yake.